Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Idan majalisa ta dawo, zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummarmu suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ni kaina, iyalina da jama'a da nake wakilta na yankin Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa ta Tarayyar Najeriya, nake miƙa saƙon ta'aziyyata da alhini na rashin da al'umma suka yi na 'yan uwanmu wanda suka tafi harkokinsu a wani ɓangare na ƙasan nan, suka haɗu da wasu marasa imani suka yi musu kisan gilla, kisa na wulaƙanci da ƙasƙanci. Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sada su da manzon Allah, Allah ya ba wa 'yan uwansu haƙurin rashi da aka yi, Allah ya sake tabbatar da rahamarsu a gare su, domin irin wannan mutuwa ana sawa wanda ya yi ta rai da rahama. Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Wannan rashi da wannan abu da aka yi ba wai kawai cin mutunci ne ga iyali ko su waɗanda aka yi wa ba, cin mutunci ne gaba ɗaya ga 'yan adam, ɗan adam. A ce ɗan adam an masa irin wannan. Allah ya saka musu. Ina kuma ƙara kira ga ita dukkanin hukumomi waɗanda abin ya shafa su yi gaggawar tabbatar da cikakken bincike wajen fito da waɗanda suka yi wannan abin domin hukunta su, wanda wannan zai zama izina ga duk wanda zai ɗauki doka da hannunsa. A ɓangare na wakili na waɗannan al'umma, cikin yardar Ubangiji, idan majalisa ta dawo, zan gabatar da ƙuduri a gabanta domin sanar da duniya halin da al'ummarmu suke ciki, da sanar da duniya rashin adalci da rashin mutunci da waɗannan mutane suka yi, kuma irin wannan abu yana faruwa, da roƙo da kuma kira da waɗanda abubuwan suka shafa na su gaggauta yin cikakken bincike da kuma gabatar da waɗanda suka yi a gaban hukuma. In Allah ya yarda, na sani ni da 'yan uwana za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari har sanda Allah Subhanahu wata'ala zai sa a yi waɗannan mutane adalci. Wannan ya zama darasi a gare mu na irin zaman da muke yi a ƙasar nan. Dole mu sake yin tunani, dole mu sake yin tadabburi, mu yi lura, mu duba gabas, mu duba yamma, mu ga menene halin da mu al'ummarmu muka samu kanmu. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, Allah ya karɓi abin da zan iya cewa shahadar su, don wanda aka ƙona ko kuma aka kashe, dole muna yi masa zato na rahamar Ubangiji. Kuma ina sake roƙon mutane cewa a taya su da addu'a, kuma mu yi wa ƙasar mu addu'a. Wanda duk yake nufin mu da mummunan abu, yake ƙoƙarin aiwatar da mummunan tsarin da ke cikin zuciyarsa akan al'ummar mu, Allah ya mana maganinsa. Na gode, naku Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, PhD, mai wakiltar Kano ta Kudu a jihar Kano, tarayyar Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.